Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu: riwaya ta Warsh an Nafi a Tariqul Azraq, sai riwaya ta biyu, riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Sai ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Sai ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na riwayoyin guda biyu da tajwidinsu. A yau a tare da ni akwai aramomi guda biyu. Na farko shine Mala Abdulmajid Abdulrashid, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi. Sai na biyu, Malam Abdulrahman Ahmad Thalith, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga bakin Malam Abdulmajid. Na manta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم أسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن الله أضغانهم.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdulmajid Abdulrashid. Za mu saurari riwaya ta Hafs an Asim daga bakin Malam Abdulrahman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك، رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdulrahman. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura, waɗanda suka yi imani suna cewa ina ma dai a ce za a saukar da wata sura. Fa idza unzilat suratun muhkama, yayin da aka saukar da wata sura wadda take bayyananniya a fili take ƙarara, wa dhukira fiha alqital, sannan aka ambaci yaƙi a cikinta. Lokacin da muka fara wannan sura mun yi bayanin cewa ana kiranta suratu Muhammad kuma ana kiranta suratul Qital saboda yaƙin da aka yi magana a ciki, wato wa dhukira fiha alqital. Ra'aita alladhina fi qulubihim marad, zaka ga wanda a cikin zuciyarsu akwai wata cuta, wato ta munafunci da kulle-kulle akan musulunci. Yanzuruna ilayka nazara al-maghshiyyi alaihi min al-maut, zaka ga suna kallo zuwa gare ka kallo irin wanda gigin mutuwa ta kama shi, wato yana cikin magagi da maye na mutuwa. Fa'aula lahum, wato abin da ya fi cancanta a gare su dai ta'atun wa qawlun ma'ruf, wato yin da'a sannan da faɗan zance mafi kyawu. Shi yasa a wajen wasu malamai ahlul ada'i, malamai na alqur'ani masu koyar da karatunsa, suke cewa ire-iren waɗannan ayoyi wasu suna ga alwasul aula, Wato fa'aula lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf. Idan mai karatu ya zo ire-iren waɗannan, suna ganin haɗa ayan shi ya fi cancanta da ire-iren su. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, da dai sauransu. Wa innahum la yaqulun walada Allah, da ire-iren waɗannan da dai sauran misalai masu kama da wannan. Fa idza azama al-amru falau sadaqa Allah lakana khairan lahum. Wato yayin da al'amari ya kullu na jihadi, shine al'amru a nan. Falau sadaqa Allah, da za su gazgata Allah a ce a fita yaƙi su ma su fita ɗin, lakana khairan lahum, da ya fi alkhairi gare su. Amma munafukai Allah ya ba mu labari idan aka ce a tafi yaƙi sai su dinga a ƙin fita, wato suna sussullewa cikin hikima, saboda dama cikin zuciyarsu akwai munafunci da wani ƙulle-ƙulle akan addinin musulunci. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Shin kuna tsammani in tawallaitum, inda a ce za ku juya baya ku ƙi fita jihadi? Wasu malamai suka ce inda za a ba ku shugabanci, tunda dama munafukai sun kasance mutane ne masu son shugabanci sosai. Shi yasa a riwaya ta Ruwais a nan in tuwallitum ba tawallaitum ba, wato in tuwallitum idan aka ba jibinta muku lamarin shugabanci ko kuka karɓi shugabanci ta sanadiyar haka an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u ko wa taqta'u a riwaya ta Yaqub, a qira'a ta Yaqub, wa tuqatti'u arhamakum, sannan za ku dinga yin fasadi a doron ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum kuna yayyanke zumunci, ko wa taqta'u arhamakum a qira'a ta Yaqub za ku yanke zumuncinku. A nan wato abin da ake nufi rashin fita yaƙi, rashin zuwa yaƙi idan ya wajaba akan musulmai, to wannan zai iya sanyawa ya zama na sanadiyar yaɗuwan fasadi a doron ƙasa, saboda abin da Allah ya wajabta sun yi inkarinsa. To saboda haka bayan shi kuma yaɗuwan fasadi a doron ƙasa zai janyo yanke zumunta. Idan kuma aka samu zumunci na yankewa, to barna za ta yawaita a doron ƙasa, saboda zai kasance ana cakuɗeɗeniya, babu girmama juna da sauransu, babu tunanin wannan baba ne, wannan ƙani ne, wannan ɗan uwa ne. Haka kuma shi ma mutum ya nemi shugabanci da kansa kamar yadda munafukai suke yi saboda wata manufa, zai iya ja idan aka jibinta wa mutum lamarin shugabanci ba zai iya baiwa wannan shugabancin amma ba zai iya tsaye da amanan shugabancin na yadda ya cancanta ba, tun da dama yayin da ya nemi shugabancin akwai wani abu a zuciyarsa, shi yasa ya nemi shugabanci. Shi yasa a tsari na addinin musulunci mutum baya neman shugabanci, sai dai idan aka bashi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, kada ka tambayi shugabanci, ya ce ma ɗaya daga cikin sahabbai, amma idan baka tambaya ba aka jibinta maka lamarinsa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. To saboda haka idan mutum kuma shi ya roƙa da kansa, za ka ga da ƙarshe aka jibinta masa ba zai iya tsaida ko baiwa wannan shugabancin haƙƙinsa ba yadda ya cancanta. Kuma hakan zai janyo fasadi a doron ƙasa, janyo yaɗuwar fasadi kuma zai janyo lalacewa al'umma. Za mu je hutun rabin lokaci, yayin da muka dawo insha Allah ta'ala za mu ƙarasa bayani akan waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.